Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
Da ake sallah saboda kana ganin kamar ita ce sallah ta ƙarshe, tunda wala Allah da ita kama duniya, to tunda ita ce sallah ta ƙarshe, ya kamata ka tsaya ka kyautata ta, ka ainihin wato gyara ta, ka nufi Allah Maɗaukakin sarki da ita. Haka wasu malaman suka fassara wannan, shine ka yi sallah, sallah ta mai ban kwana. Wasu malaman suka ce ba sallah kaɗai ake nufi ba, ana nufin duk wani aikin alkhairi idan za ka yi shi, duk wani aikin alkhairi idan za ka yi, ka yi wannan aikin alkhairin da niyyar idan kai ba za ka sake yin wani a duniya ba. Ma'ana idan za ka yi azumi, ka dinga ji a ranka mewa daga wannan azumin ba za ka kai wani azumin ba. Idan za ka bayar da zakka, ka rinka jin mewa daga wannan zakkar ba za ka sake wata zakka a duniya ba. Idan za ka yi sallah, ka rinka ji a ranka mai yiwuwa daga wannan sallar ba za a sake yin wata sallah da kai a duniya ba. Ma'ana duk wani aikin alkhairi da za ka yi, ka rinka yin shi kana jin kamar ba za ka sake yin wani irin shi ba. To idan kana sa haka a ranka, to za ka tsaya duk abin da za ka yi don Allah. Sannan ba za ka yi sakaci wajen aikin alkhairi ba. Sannan za ka yi duk iya iyawanka da ƙoƙarinka daga kayi wannan aiki. Sannan idan kana sa wannan abin a ranka, to za ka wayi gari kana gaggawa wajen aikin alkhairi. Za ka nesantar da kanka da taswif. Menene taswif? Cewa gobe zan yi, jibi zan yi, gata zan yi. A'a, za ka yi ƙoƙari ka ga cewa duk abin da ya taso na alkhairi ka yi gaggawa ka yi shi. Saboda me? Saboda me yiwa kafin kai wannan aikin rayuwarka za ta ƙare. Me yiwa idan kai jinkiri ka ce sai an jima ko sai gobe, kafin lokacin wala Allah ba za ka kai wannan lokacin ba. Shi yasa akwai buƙatar duk abin da ka tashi za ka yi na alkhairi, ka yi gaggawa ka yi, sannan ka yi domin Allah. Wala Allah a rayuwarka ba za ka sake maimaita idan wannan abu ya faru ba. Shi yasa za mu ga Allah madaukakin sarki duk ayyukan alkhairi yana cewa wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, sabiqu ila alkhairat wasabiquna sabiquna wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisuna. Kullum haka Allah yake faɗa, ku yi gaggawa, ku yi gaggawa, ku yi tsere, ku yi rige-rige wajen aikin alkhairi. Kar ka yadda wajen aikin alkhairi ka rinka cewa sai gobe, sai jibi, sai nan da sati ɗaya, sai nan da wata ɗaya. Ba lallai ba ne ka kai wata ɗaya, ka yi ƙoƙari kai. Wata isa da zan bayar, wata mata, ini ina yin tafsiri ne a Kaduna, wanda ƙungiyar Izala take tura mu matakin tafsiri na ƙasa. To bana ina tafsiri a Malali na safe na matan aure kenan. Akwai wata baiwar Allah tana daga cikin 'yan kwamitin masallacin, mace ce. Wata ran mun zo mun yi tafsiri, sai aka nemi gudunmuwar marayu. Sai ta ɗauko naira da ta niyya ta gaya wata ƙawarta cewa za ta ba da 50,000 yau, idan Allah ya kai mu gobe ta ƙara 50,000. Sai ƙawarta take cewa da ta, ni kuma shawarar da zan baki, da ki ɗauki 100,000 nan gaba ɗaya ki bayar mana. A wannan azumin abin ya faru, domin baki san abin da Allah zai nan gaba ba. Sai ta ɗauki naira 100,000 ta bayar matsayin gudunmuwar marayu. Muka sanar, muka yi mata addu'a. Washe gari da safe mun zo za mu yi tafsiri, su matan shugabannin kujeru ake samu suke zama a kai, ko ce da kujerarta. Mata sun zo sun zauna sun jeru, sai zama kujerarta ga ta ba kowa, bata zo ba, ta makara. Sai ake tunanin ko bacci ne ya ɗauke ta a gida saboda yanayi na azumi. Muka ci gaba da tafsiri ba ta. Muna cikin tafsiri sai ga waɗansu 'ya'yanta guda biyu sun zo.
Suna zuwa su suke ba da labarin Allah ya mata rasuwa da adara, Allah ya ɗauki ranta a wannan dare. To kaga da ta yi jinkiri ba ta yi wannan aikin alkhairi ba, da ba za ta yi ba. Kuma sannan saboda da ta tashi sai ta yi dan Allah, dan ƙawata ta ce ba lallai ba ne ki kai gobe, ta ɗauki wannan wasan ta yi aiki da shi. Shi yasa kar wani abu ya sa ka yi jinkiri wajen aikin alkhairi. Sannan idan za ka yi duk abin da za ka yi na alkhairi, ka nufi Allah da shi, domin ba lallai ba ne idan kai wannan aikin za ka sake yin wani kana raye. Mai yiwuwa daga wannan aikin ba za ka sake wani ba. To shine nasihar da manzo Allah yake mana na farko, cewa idza qumta fi salatika fa salli salata muwaddi. Duk abin da za ka yi na alkhairi, idan za ka yi, ka yi ka rinka jin kamar ba za ka sake wani ba. Wannan zai taimake ka ka tsaya ka kyautata ayyukanka kuma ka yi abubuwanka dan Allah matuƙar ka kiyaye. Abu na biyu, sai manzo Allah ya ce da shi wala takallam bi kalamin ta'tabiru minhu ghadan. Nan kuma sai manzo Allah yake gaya masa harshe da illa harshe, cewa kar ka yadda ka buɗe baki ka yi magana, maganar da gobe za a tsitsiye ka a ce me hujjarka, ko a ce menene dalilinka, ko ka kawo wani hanzari akan wannan magana. Kar ka yi. Ya zama duk maganar da za ka yi, yi ƙoƙari ka faɗi maganar da idan ta fita ta fita kenan, ba za a sake dawowa a tsitsiye ka ba. Saboda me? Saboda idan kana haka harshen ka zai iya halakar da kai. Babu wata gaba a cikin ɗan adam da ta kai harshe hatsari a rayuwa. Shi yasa hadisi ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yake cewa idan ɗan adam ya wayi gari da safe, dukkanin gaban jikinsa suna bin harshensa ne. Da ka wayi gari da safe, gabanka za su haɗu su ce da harshenka, ya kai harshe, ittaqillaha fina. Gabbai suke cewa harshe, ya kai harshe, ka ji tsoron Allah a cikinmu. In istaqamta istaqamna. Su ce da shi matuƙar harshe ka daidaita, mu ma mun daidaita. Amma idan ka fanɗare, ka sani mu ma za mu fanɗare. Shi yasa harshe yana da hatsari. Shi yasa shi harshe shi kaɗai yana da mala'ika wanda yake kula da shi. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da zaka faɗa ana rubutawa. Kuma in ka ga dama da harshe zaka faɗa alkhairi, in ka ga dama da harshe zaka faɗi sharri, in ka ga dama da harshe zaka samu aljanna, in ka ga dama da harshe zaka shiga wuta. Idan ka so da harshe zaka bar musulunci, in ka so da harshe zaka shiga musulunci. Domin muna da misalai annabawan Allah wanda suka shiga wani irin yanayi na tashin hankali na damuwa, amma abin da ya kuɓutar da su abin da harshensu ya furta. Haka muna da tantiran kafirai da aka yi a duniya wanda ba a samu kafirai kamar su ba. Abin da ya jefa su wannan kafirci da tantirancin harshen su ne. Idan muka ɗauki misalin annabawa guda uku, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Annabi Yunus alaihi salatu wassalam, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Waɗannan annabawan sun shiga cikin bala'i da tashin hankali, amma harshe ne suka furta wata kalma ta alkhairi, Allah ya fitar da su. Annabi Yunus, Allah ya ba mu labari yadda ya hau jirgi aka jefa shi a cikin teku. Da aka jefa shi a cikin teku, kifi ya haɗe shi. Sai waye gari yana cikin kifi, kuma kifi yana cikin teku. Kowa ya san duhun teku da halittun da suke cikin teku. Malamai suna cewa halittun da suke cikin teku babu su a sarari. Lunguna-lungunan da yake a cikin teku babu su a sarari. Akwai wani bawan Allah da muka yi aikin hajji da shi bara, muka zauna ɗaki ɗaya da shi. Yake bani labarin shi aikinsa. Ya ce shi aikinsa a teku ne. Kuma irin waɗanda suka yi karatunsa gaba ɗaya a arewacin Najeriya su uku ne. Ya ce su idan suka shiga teku sai su shekara a cikin teku. Sai dai idan abincinsu ya ƙare su fito su ɗauki guzuri su sake komawa. Ban tambaye shi wani irin aiki ba ne. Shi ne yake bani wani labari abin mamaki. Ya ce wallahi malam, wata rana na ce muna cikin teku. Ya ce sai ga wata halitta ta zo wucewa. Ya ce da wannan halittar ta zo wucewa, ya ce wallahi malam sai na koma gefe na raɓe. Ya ce domin mu muna yin shiga idan ka gamu sai ka ɗauka kifi ne. Ya ce da na koma gefe na ɓoye akan wannan halittar, Ya ce wallahi sai da wannan halitta ta yi awa 5 tana wucewa ba ta gama wucewa ba a cikin teku. Wace irin halitta ce wannan? Na ce kifi ne. Ce wallahi malam ban sani ba. Ya ce amma shi dai haka ya ganta awa 5 ta tana wucewa ba ta gama wucewa ba. Yanzu mota ta tafi daga nan awa 5 za ta je ina? Za ta je Abuja. Awa 5 za ta je Abuja. Ma'ana kenan tafiya awa 5 fa abin yana wucewa, yana tsayinsa, yana tafiya yana wucewa, sai da aka yi awa 5 ya gama wucewa. Ya ce to haka teku take. Wace irin halitta ce bai sani ba, kuma tana nan a cikin ruwa, Allah kaɗai ya santa. To kaga haka annabi Yunus ya samu kansa a cikin teku. Amma ƙarshe sai zo ya dinga furta wata kalma wadda Allah yake so, shi ne ya dinga yin tasbih. Allah ya ce falaula annahu kana min al-musabbihin la labitha fi batnihi ila yawmi yub'athun. Allah ya ce da ba dan wannan abin da harshen zai yake faɗa tasbihi ba, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah ya ce la labitha fi batnihi, da haka zai zauna a cikin kifin nan har tashin alkiyama. Amma wannan abin da harshensa yake faɗa sai Allah ya taimake shi, sai kifin ya ji ba zai iya daurewa ba, saboda abin da ke cikin cikinsa yana masa rukuji, yana masa kuka. Haka ya fito bakin teku ya amayar da annabi Yunus. Me ya kuɓutar da shi? Harshensa, saboda ya furta aikin alkhairi. Haka Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, kowa ya san tarihin Annabi Ibrahim da abin da ya faru tsakanin shi da mahaifinsa, da abin da ya faru tsakanin shi da kafiran lokacinsa, da yadda ya sare gumakansu. Ƙarshe suka zauna suka yi mitin da ya kamata a yi da Annabi Ibrahim, suka tsaya a matsaya guda biyu. Ƙarshe suka yanke ɗaya, shine mai harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilina, cewa wannan yara abin da ya kamata ya ƙona shi, shikenan magana ta wuce. Haka suka haɗa wuta, suka samu majaujawa, suka saka Annabi Ibrahim a ciki, suka juya suka jefa Annabi Ibrahim. Kafin Annabi Ibrahim ya fada cikin wuta sai ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan kan Abdullahi dan Abbas yake cewa kalimatun qalaha Ibrahim, kalma ce wadda Annabi Ibrahim ya furta da bakinsa, ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kafin ya fada sai ubangijin da ya halicci wuta yake ba ta dama ta ƙona, ya sanya mata sinadarin zafin, sai kira ta ya bata umarni, ya ce ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ya ke wuta, ga wani bawan Allah nan zai faɗo cikin ki, sunan shi Ibrahim. Kafin ya faɗo ki juya daga wannan sinadari na zafi ki koma sinadari na sanyi, sanyin ba na aminci da jin daɗi ga wanda zai faɗo cikin ki yanzu sunan shi wa Ibrahim. Malamai suka ce da an jefa shi tare da wani, da shi wannan ɗayan ya ƙone, saboda ba a bata umarni ta zama sanyi ga ɗayan ba, amma an bata umarni ta zama sanyi ga wa? Ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Allah ya ce fa aradu bihi kaidan, muka yi nufin, ma'ana suka yi nufin su kulla masa makirci. Allah ya ce muka kaskanta da su, muka wulaƙanta su. Annabi Ibrahim me ya faɗa Allah ya kuɓutar da shi? Tasbihi yayi. Da me ake tasbihi? Da harshe. Kenan harshe zaka iya faɗar alkhairi da shi. Misali na ƙarshe, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka yi yan tare, aka samu haɗin kai tsakanin Yahudawan Madina, Banu Quraiza, Banu Qainuqa, Banu Nadir, da kuma mushrikan Larabawa da munafikai, cewa a haɗu a yi taron dangi a gama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa gaba ɗaya. Sun haɗu sun je suna mitin, wani daga cikin sahabbai ya gano su, ya zo yake faɗa su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah yake ba mu labari, alladhina qala lahumun nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Alladhina qala lahumun nas, su ne waɗanda nan annasu ana nufin sahabi ɗaya, domin annasu tana zuwa da ma'ana huɗu a cikin Alƙur'ani. Annasu tana zuwa da ma'ana mutum ɗaya, annasu tana zuwa da ma'anar mutane musulmai, annasu tana zuwa da ma'anar mutane kafirai, annasu tana zuwa da ma'anar musulmi da kafirai gaba ɗaya. To nan alladhina qala lahumun nasu a nan ana nufin wancan sahabi, innan nasu a nan ana nufin musulmai sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam. Cewa alladhina qala lahumun nasu su ne waɗanda wannan mutum ya zo ce da su innan nasa qad jama'u lakum, ai ga kafirai can sun haɗa kan, ma'ana ga kafirai can sun haɗa kan, Ya kamata fakhshawhum, ku shiga taitayin ku, ku yi taka tsantsan. Wannan abin da ya faɗa, fa zadahum imanan, sai ƙara wa manzon Allah da sahabbai imani. Wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sai harshen su ya faɗi wata magana ta alkhairi. Sakamakon wannan sai Allah ya ce fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su. Wannan abin da harshen su ya furta na alkhairi, haka suka juya da falalar Allah, ba abin da ya same su. Kenan harshen ka zai iya kuɓutar da kai a rayuwa, harshen ka zai iya sa ka samu alkhairi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da yawa mutum zai furta, zai buɗe baki ya faɗi wata kalma, la yulqi laha balan, bai ma da ya faɗe ta ba, bai san ma ya faɗa ba. Ashe wannan abin da ya faɗa ya sami yardar Allah da wannan kalma. Wani kuma zai buɗe baki ya faɗi magana bai ma san ya faɗa ba, ashe ya fusatar da Allah da ita. Shi yasa za mu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa mu hadisin Ibn Imam Tirmidhi da manzon Allah ya wa Mu'adh bin Jabal nasiha cewa zan sanar da kai abin da zai sa ka shiga aljanna, da abin da zai kusantar da kai da ita, da abin da zai nisantar da kai daga wuta. Bayan manzon Allah ya gama gaba ɗaya sai ce ala ukhbiruka bi milaki dhalika kulli, ya ce yanzu ba zan baka labarin cikon duk waɗannan abubuwan da na faɗa maka ba, wanda in ka riƙe shine cikon duk waɗancan abubuwan. Qala bala ya rasulullah. Ce manzon Allah ka bani labari. Manzon Allah ya ce kuffa akhadha bi lisanihi. Sai manzon Allah ya fito da harshen sa ya riƙe haka, sai ce kuffa alaika hada, ka riƙe wannan. Mu'adh dan Jabal sai yi mamaki, sai ce inna la mu'akhiduna bima natakallam bihi. Ya manzon Allah, sai a hana mu magana, sai a ce duk abin da muka faɗa za a kama mu da laifi, sai ya zama ba za mu yi magana ba. Sai manzon Allah ya ce sakilatka ummuk, cewa kai ina ma mahaifiyarka ba ta haife ka ba, ma'ana kai kawai baka da dabara. Ya ce yanzu kana tunanin su mutane haka kawai za su yi ta faɗuwa kan fuskokinsu ne, ko kuma za su faɗa cikin wuta ne sakamakon abin da harshen su ya girba? Illa hasaidu alsinatihim, mutum zai shiga wuta ne sakamakon abin da harshen sa ya ja masa. Kenan harshe zai iya kai ka aljanna, harshe zai iya kai ka wuta. Kamar yadda za mu ga waɗannan annabawa harshe ya janyo musu alkhairi, a gefe guda kuma waɗansu harshe ne yake janyo musu sharri. In muka ɗauki Fir'auna, kafirin da ba irin shi a duniya ba. Wasu malama suna ganin Fir'auna ya fi shaidan kafirci, dan shaidan bai taɓa cewa shi Allah ba ne. Fir'auna ko ya ce fa hashara fanada fa qala ana, ya ce shi Allah ne. Fir'auna ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ni ban san kuna da wani Allah in ba ni ba. Haka ya ce. Kaga kalmar da ya faɗa ce ana rabbukum al'ala, ni ne Ubangiji. Fir'auna ya furta wannan kalma, amma wannan kalmar mai ta ja masa bala'i da masifa da tashin hankali da kuma shiga cikin wutar jahannama, saboda ya furta kalma mummuna. Kaga harshe ne ya janyo masa wannan kalma da ya faɗa. Shi yasa dole ne mu kiyaye harshen, mu sani cewa duk abin da muke faɗa ana rubutawa, kuma Allah zai tambaye mu akan abin da muke faɗa. Shi yasa wani mutum da ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, inna shara'i al-islam qad kathurat alayya. Ya manzon Allah, abubuwa sun mun yawa. Manzon Allah, ka bani wani abu wanda zan riƙe, wanda zan samu rahama ta hanyar shi. Sai manzon Allah ya ce to abin da zan gaya maka, kar ka yadda harshen ka ya gushe face sai na ambatan Allah. Ya zama harshen ka kullum cikin ambatan Allah yake, domin shi ambatan Allah zai ƙara kusantar da mutum zuwa ga Allah, sannan zai ɗaga darajar mutum, sannan zai tsara mutum, sannan za ka zama na Allah. Lokacin da ka zama na Allah, to ba wanda ya isa ya taka ka. Duk wanda ya taɓa ka, rayuwar shi za ta lalace. Ko gulmar ka wani yayi, sai rayuwar shi ta lalace. Me yasa? Saboda kai na Allah ne. To abin da yake janyowa mutum ya zama na kusa da Allah shine yawan ambatan Allah subhanahu wataala. Shi yasa ambatan Allah wani abu ne mai daraja, mai falala, wanda zai ƙara ɗaga darajarka, zai cika ma'auninka, kuma zai janyo maka soyayya Allah subhanahu wataala. Kamar yadda Imam Bukhari fitar da hadisi, dogon hadisi wanda manzo Allah yake cewa kalimatani khafifatani ala lisan, thaqilatani fil mizan, habibatani ila Rahman, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Yace kalmomi guda biyu suna da sauƙin faɗa akan harshe, suna da sauƙi, sannan suna cika ma'auni na lada, sannan kuma suna janyo soyayyar Allah. Allah zai soka. Shine tasbihi, subhanallahi wa bihamdihi, Subhanallahi alazim. Shi yasa kullum ana so bawa ya zama yana yawan tasbihi, yana istighfari, yana hailala, yana salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. In son samu ne, kar ka yadda kai minti ɗaya baka yi istighfari a rayuwarka ba. Shi yasa kullum ina ba da labari wata ƙasa da na zauna na yi karatu a cikinta, ƙasar Mauritaniya. Na zauna a cikin ƙasar na yi karatu. A wannan ƙasar ban taɓa ganin wanda ya haura ɗan shekara 15 bai haddace Ƙur'ani ba. Ban taɓa gani ba. Tsawon shekara 4 ka samu wanda ya haura shekara 15 bai haddace Ƙur'ani ba, taɓa gani ba. Sannan za ka je kasuwa in kana so ka yi cefane, tunda yawanci a kasuwar su kayan irin tumatir da waye mata ne suke sayarwa. Kaga tsofaffi sun kasa tumatir da tattasai da albasa a kasuwa, amma sun koma gefe suna tilawa Qur'ani. Ka zo ka yi mata sallama, ta yi shiru da karatu, ku zo ku yi ciniki, ka ba ta kuɗi, ka ɗauki tumatir, ta koma gefe ta ci gaba da tilawa Qur'ani. A Mauritania ne za ka shigo mota irin ta gari gari ɗin nan, da ma ce Mandawari Sabon Titi, irin wannan motocin, irin waɗannan karan mota ɗin da suke bugawa kaza kaza, zai buga ya ce kaza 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 kaza, ya dawo ya zo na ya ci gaba da tilawa Qur'ani. Kowa ma da cin Qur'ani. Ka shigo motar haya ka ji kamar kudaje ne a motar, kowa mimimi, kowa tilawa yake, kowa tilawa yake a ƙasa. Haka Allah ya mata albarka wannan ƙasa. Haka Allah ya mata albarka wannan ƙasa. Ita ƙasar ana buga misali kamar yadda mu a nan al'adar mu, idan aka ce ga wani gida, Allah ya kiyaye, wata ta yi irin cikin banzan nan ta haihu, ana buga misali da irin ta. To can kamar ka samu ɗan shekara 20 bai haddace Qur'ani ba, kamar haka ne. Ba za a nan gida akwai wani katon banza shekara sa 20 bai haddace Qur'ani. A yi haƙuri ga misali da ke bugawa. To saboda me? Saboda haka ma'ana su zikiri, ambatan Allah kullum a bakin su yake. Shi yasa ƙasar suke rayuwa cikin jin daɗi da nutsuwa da walwala. Kuma Allah ya saka musu ƙauyanci, ba su waye a zamani ba, amma kuma Allah ya saka musu duk duniya ba wanda suka su ƙwaƙwalwa, su ne Shanaƙi ba. Muhammad Al-Amin Shanqiti mai tafsirin Adwa'ul Bayan daga can yake. Sheikh Al-Hassan Waldadaw, malamin da yanzu a duniya ba kamar shi a ilimin usul fiqh, dan can ne. Sheikh Mukhtar Shanqiti mai karantawa a Madina dan can ne. Allah ya ba su ƙwaƙwalwa. Ban taba ganin malami ya shigo aji da takarda ba a makaranta ba. Komai an haddacewa ake. Eh, komai haddacewa ake. Ɗalibi ne ɗan ajin ku, za a zo a yi muku rubutu akan allo. Waɗanda ba 'yan ƙasar ba, ku ne za ku yi rubutu, ku zo ku yi ta muraja'a. Idan ana gobe za mu yi jaraba ku, 'yan ƙasar za su zauna muna karatu, su kawai ji suke, sun ɗauke kai. Komai haddacewa ake yi, kuma komai a allo ake rubuta shi. To haka ƙasar, babban abin da Allah ya taimake su yawan zikiri. Shi yasa duk wanda yake so ƙwaƙwalwarsa ta buɗe kuma ya samu nutsuwa, to ya yawaita ambatan Allah, musamman karatun Qur'ani da tasbihi da istighfari. Wannan yana buɗe ƙwaƙwalwa, sannan yana kawo nutsuwa. Allah ya ce: "Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah." Allah ne ba mu ka'ida, da zikiri ne ake samun nutsuwa. Duk wanda yake so samu nutsuwa a zuciyarsa, to ya riƙi ambatan Allah. Kar ka yadda harshen ka ya saba da zage-zage da gulma da tsegumi da aibanta mutane da wulaƙanci. Kar ka yadda da wannan. A'a, ya fi ya yawaita ambatan Allah da karatun Qur'ani. Baka da lokacin gulma, baka da lokacin zage-zage, baka da lokacin wani abu. Ya yawaita ambatan Allah madaukakin sarki da karatun Qur'ani. Ko baka da lokacin da zaka zo na a wani majalisi kai ta zagin mutane, ko kana gulma, ko kana menene, baka da wannan lokacin. To idan mutum ya haka, sai ga Allah ya taimake shi. To wannan ita ce wasiya ta biyu da manzon Allah ya cewa mu kiyaye harshen. Wasiya ta uku ta ƙarshe shine alqana'a. Yace: "Wa ajmi il ya'sa fi ma aidin nas." Me ake nufi da qana'a? Qana'a shine wadatar zuci. Ka haƙura da abin da Allah ya baka, ka tattara tsammaninka da burace-buracenka da ke kan mutane, ka watsar, ka riƙe Allah. Kar ka yadda ka dogara da cewa idan wane yana nan za ka ji daɗi, in wane baya nan ba za ka ji daɗi ba, ko idan wane ya mutu kai yanzu ya za ka arzikinka ya ƙare, amma idan wane yana, a'a, kar ka yadda da wannan. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki sanya wata ka'ida cewa shi ɗan adam ba zai iya biya kowa buƙata ba. Shi yasa sai Allah ya sanya ɗan adam lokacin da kake yawan roƙon shi, a lokacin zai ƙi ka. Ko mahaifinka ne, in kana yawan roƙonsa ba zai so ka ba. Saboda me? Kuma a ɗabi'a baya son ka ɗin. Me yasa? Ba zai iya biya maka buƙata ba. Shi kuma Allah maɗaukakin sarki, lokacin da baka roƙon Allah, lokacin Allah zai ƙi ka.
Shi kuma Allah lokacin da kake roƙonsa lokacin zai soka. Shi kuma ɗan adam lokacin da baka roƙonsa zai soka, lokacin da kake roƙonsa zai ƙi ka. Me yasa ɗan adam baya iya biya wa mutane buƙata? Me yasa? Ɗan adam yana da matsaloli guda uku, shi yasa ba zai iya biya wa kowa buƙata ba. Allah Maɗaukakin sarki ko ya kore wa kansa waɗannan matsaloli. Waɗannan matsaloli ne? Akwai abin da ake kira al'usul, akwai alfuru, akwai alhawash. Waɗannan abubuwa guda uku su ne ɗan adam yake da su ya zama bai isa ya biya buƙata ba. Shine iyaye, matsala ce ga wani, ‘ya'ya, mata ko abokai. Wani iyayensa suke hana shi yayi, wani kuma ‘ya'yansa suke hana shi yayi, wani matansa ko abokai. To Allah duk baya da waɗannan. Yanzu wani in ka je kana neman wani abu a gurinsa, ɗansa zai ce baba kar ka bashi domin yana zagin ka. Wani matarsa ce za ta ce ba za a bashi ba. Wani babarsa ce za ta ce a'a ba mai yadda ka bashi ba. Allah baya da mahaifi, balantana mahaifin Allah ya hana Allah. Allah baya da ‘ya'ya, balantana ‘ya'yan Allah su hana Allah. Allah ba shi da abokai ko mata. Shi yasa Allah ya zama as-samad. As-samad, wanda ake nufi da buƙata. Shi yasa ya zama kuma ahad. Ya ce qul huwallahu ahad, sai ce Allahu samad. Ya zama as-samad ne dan ya kore wa kansa abubuwa guda uku: lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kaga lam yalid baya da furu, ya'ya, wa lam yulad baya da usul, iyaye, wa lam yakul lahu kufuwan ahad baya da abokai, baya da mata. Shi yasa ya zama mai as-samad. As-samad, wanda duk wani mai buƙata zai tunkare shi da buƙata, kuma idan ka je ka nema zai biya maka buƙata. Duk abin da kake nema Allah zai maka, ba abin da Allah ba zai iya maka ba. Ko me kake so Allah ya maka zai maka. Amma dan adam bai isa ya biya maka buƙata ba, domin ba a samadu ba. Dan adam ba zai iya biya maka buƙatar ka ba. Shi yasa duk abin da kake nema idan ka tashi ka nema gurin as-samadu, wanda yake biyan buƙata, wanda bai haifa ba, ba a haife shi ba, ba shi da tsare kai ko kini ko abokai. Allah shi kadai yake ƙwallon ƙwal, kuma Allah shi ne mai. Shi yasa kar ka taɓa tunanin akwai wani abu da ya fi ƙarfin Allah ko akwai wani abu da zai gagara Allah. Duk abin da kake tunani Allah ya Allah zai. So da haka idan ya zama ka samu wannan a ranka to ka huta. In ka samu wannan a ranka to za ka wayi gari baka da cutar hasada, baka da cuta ta gaba, baka da cuta ta ƙiyayya, baka da cuta ta munafunci, domin ka yarda cewa wani Allah ne ya masa, ni ma Allah zai iya. Wani Allah ne ya bashi, ni ma Allah zai iya bani. Wani Allah ne ya ɗaga shi, ni ma Allah zai iya ɗaga ni. To haka ɗan adam ya kamata ya sa a ranshi. Wannan shine wadatar zuciya. Kar ka tattara abubuwa ka ɗora akan mutane. Sannan abu na biyu, ka rataye zuciyarka ga Allah. Zuciyarka yi ƙoƙari ka ɗamfara ta ga Allah. Ta yaya za ka ɗamfara zuciyarka ga Allah? Shine ta gyara alaƙoƙinka da Allah. Ɗazu na faɗi wata magana, na ce so da yawa za ka ga mutum a zahiri mutumin kirki ne, amma idan ka binciki alaƙa shi da Allah sai ga kare ba zai ci ba. Wani za ga alaƙa shi da Allah ba ta da kyau, amma alaƙa shi da mutane tana da kyau sosai, amma Allah kaɗai ya san abin da yake a ɓoye. Shi yasa wani malamin yake ba mu misali, ya ce yanzu duk ga kuna, a ce yanzu a ɗauko rayuwarku a lokacin da kuke 'yan shekara, daga shekara 12 ko daga shekara 14 zuwa shekarunka na yanzu, a ce a kwafo rayuwarka gaba ɗaya tun kana ɗan shekara 14 zuwa yanzu, a sa rayuwarka a cikin CD ko a cikin flash ko DVD, a kawo ƙatuwar talabishin, a kira iyayenka, a kira ƙannanka, a kira matanka, a kira surukanka, a ce su zauna, a ce ana so a kunna musu rayuwarka, su ga rayuwarka gaba ɗayanta daga shekara 14 zuwa yanzu. Malamin ya ce tsakaninku da Allah ku faɗa min gaskiya, mun kai mu 70, akwai wanda zai yarda akwai wanda zai yarda akan rayuwarsa? Duk wanda zai yarda ya ɗaga, wallahi ba wanda ya ɗaga, ba wanda ya ɗaga. Sai wani ɗalibi ɗan Senegal sai ke cewa malam ni zan yarda, amma da a fara bani tukun na fara gani. So da akwai wanda ya kamata na yi delete, akwai wanda ya kamata na yi editing, akwai wanda ya kamata na goge wanda ba na son a gani. Kuma kowa haka ne, kowa haka ne. To amma Kai kadai ka sani kayi, iyayenka duk ba sani ba, surukanka ba sani, ƴan uwanka ba sani ba. Allah ya sani ko bai sani ba? Ya sani. Ya tona maka asiri? Bai tona ba. Yaushe rabanka dai da yiwa shekara 5 ko shekara 10 ko shekara 20 ya wuce, ba wanda ya gani ko ba wanda zai gani. To Allah madaukakin sarki da ya rufa maka asiri ɗin nan bai sa dan da ya so sai tona maka asiri. Manzo Allah yana cewa wallahi da duk abin da muke yi ana tona mana asiri, manzo Allah ya ce wallahi da akwai wanda ba zai iya fitowa daga gidansa ba. Akwai wanda sai ya gwammace a yi rami abin ne shi saboda abun kunyar da ya aikata, amma Allah ya rufe bai faɗa kowa ba. To haka ya kamata ka koma tsakaninka da Allah ka gyara rayuwarka. Wata rana manzo Allah yana ba sahabbai labari. Manzo Allah ya ce zamanin Banu Isra'ila, kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito, wani mutum rashin lafiya ta kama shi, sai ya tabbata cewa ba zai tashi daga rashin lafiya ba. Sai tara 'ya'yansa gaba ɗaya, sai ce ya ku 'ya'yana, zan yi muku wasiya, zan yi muku wasiya da abubuwa, zan muku tambaya guda biyu. Dan girman Allah 'ya'yana ku bani amsa, kar ku ɓoye. Kun yi alkawari? Suka ce mun yi alkawari. Ya ce to tambaya ta farko da zan muku ya ku 'ya'yana, dan Allah menene matsayina a gurin ku? Ni wane ne a gurin ku? Suka ce a baban mu shirin tambaya ce. Ya ce eh ku faɗa mu. Suka ce kai mahaifinmu ne. Ya ce to na yarda. Ya ce tambaya ta biyu, yau idan na kwanta na mutu ya ku 'ya'yana, me in aka tambaye ku akan halayena me za ku faɗa? Dan Allah kar ku ɓoye mu komai 'ya'yana, ku faɗi gaskiya. Yau idan na mutu me za ku faɗa kan halayena? Suka ce wallahi baba ba abin da za mu faɗa akan kai ba alkhairi ba, domin duk wani haƙƙi da uba yake wa 'ya'yansa wallahi baba ka yi mana. Ya ce to ya ku 'ya'yana, ku ne kuke gani na a haka, amma ku sani a wajen Allah ni mutumin banza ne. Haka ga 'ya'yansa. Suka ce baba kamar ya ce idan na san zan mutu ni ba mutumin kirki ba ne, a gaban ku ne 'ya'yana kuke gani na mutumin kirki, ni na san abin da nake wa Allah koyi. Shi yasa abin da nake so da 'ya'yana, idan na mutu ku ƙona, ku samu buhu ku ɗebi tokata ku zuba a cikin buhu, ku bari sai bazara ta yi irin wannan lokacin iska tana kaɗawa ko ina, sai ku je tsakiyar teku sai ku zazzagar da wannan tokatawa, sai ruwa ya kaɗa ta, wata ta yi gabas, wata yamma, wata kudu, wata arewa. Suka ce baba me yasa? Ya ce na ce muku ina da matsala da Allah, amma idan kun yi haka Allah ba zai kama ni ba, dan na san in Allah ya kama ni zai mun azaba, azaba da bai taɓa wani a duniya ba, dan ni na san me nake masa, amma ba wanda ya sani. Bai san Allah, su ma 'ya'yan ba san Allah ba. Yana mutuwa kusa ƙona shi, manzon Allah yake ba da labari, suka ƙona shi, suka zuba toka a cikin buhu, suka je teku suka zazzagar da toka. Bayan sun zuba toka, bayan sun zazzagar da toka a cikin, sun zuba toka a cikin buhu, sun zazzagar da ita a cikin mai teku. Toka tana gama yaɗuwa, wata ta yi gabas, wata ta yi yamma, wata ta yi kudu, wata ta yi arewa. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya kai teku. Allah ba shi halicci teku ba? Sai Allah ya ce ya kai teku, haɗa mun wannan tokar da ke cikinka. Sai ga toka ta haɗu ɗaya. Sai Allah ya ce ya kai bawan Allah, dawo yadda kake. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, fa subhana alladhi bi yadihi wa ilayhi turja'un. Ma'ana kafin ta ɗauri nunun abin ya faru. Allah yana cewa dawo yanda kake, sai ga wannan mutumin ya dawo yanda yake. Sai Allah ya ce ya kai bawan Allah tashi, sai mutum ya tashi. Sai Allah ya ce ya kai bawan Allah, me yasa ka ba wa ƴaƴanka wannan wasiyar ko ka ba su wannan umarnin? Sai ya ce makhafatuka ya Rab. Sai ce ya Ubangiji tsoronka nake ji. Sai Allah ya ce tunda ka ji tsoro na, ni kuma na gafarta. Sai Allah ya kai shi aljanna. Kaga wannan hadisin yana nuna mana wani abu. Babban abin da yake nuna mana shine duk yadda alaƙarka ta kai ga lalacewa tsakaninka da Ubangijinka, idan ka dawo ga Allah, Allah zai karɓe ka. Ma'ana duk yadda ka kai, in ka dawo ga Allah, Allah Maɗaukakin sarki zai me? Zai karɓe ka. Shi yasa wajibi ne mu koma ga Allah subhanahu wataala, mu yi ƙoƙarin gyara alaƙoƙinmu da Allah domin mu samu dacewa a wajen Allah subhanahu wataala. Ba mu makara ba, mu tuba ga Allah, mu koma ga Allah, mu yi ƙoƙarin gyara alaƙoƙinmu da Allah subhanahu wataala saboda rayuwar mu ta ƙare. Kuma duk cikin mu nan a masallacin nan kowa ya san ya alaƙa shi da Allah take.
Idan alaƙarka da Allah tana da kyau ka sani, idan ma ba ta da kyau ka sani, to ka koma a ɓoye ka gyara alaƙarka da Allah subhanahu wa ta'ala.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.
Lokaci yayi, an na ci awa ɗaya. A mana haƙuri mu da yake izala muke, mun saba yi ta wa'azi. Allah ya sa mu dace. Ina ganin nan dakata nan ko? Eh, na ga awa ɗaya ta yi. To a gurguje dai abin da zan ci a ƙarshe shine a wannan hadisin da na karanta mana guda ɗaya akan shi ne mana wa'azi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa'azi a kansa, kuma ya ƙunshi abubuwa guda uku, kuma na karantar da mu waɗannan abubuwa guda uku. Fatan mu dai Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Sannan a ƙarshe yan uwa, zama a irin wannan majalisi yana da matuƙar muhimmanci. Mu dinga halarta irin waɗannan wurare. Wallahi babu abin da zai raya mu a irin wannan lokacin, babu abin da zai sa mana nutsuwa, babu abin da zai sa mu gane addini, ba abin da zai sa mu samu zaman lafiya fiye da zuwa guraren karatu. A irin nan ne za ka san addininka, za ka san haƙƙin waninka a kanka, kuma za ka san haƙƙin kanka a kan wani, kuma za ka san mahimmancin zamantakewa da al'umma, da mahimmancin zamantakewa da abokai, da mahimmancin zamantakewa da maƙota, da mahimmancin zamantakewa da shugabanni. Sai ka zauna lafiya da kowa. Sannan irin nan ne za ka san illar, ma'ana illar shaye-shaye, da illar miyagun ƙwayoyi, da illar shan abubuwan da Allah maɗaukakin sarki ya haramta. Sannan irin nan ne za ka san illar fasikanci, illar zina, illar neman mata da makamantansu. Domin wannan su ne manya-manyan cututtuka da suke damun mu a yanzu. Matasa shaye-shaye da fasikanci da neman mata. Ya kamata idan muna zuwa irin waɗannan, kullum ana karanta mana Qur'ani, ana karanta mana hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to za mu samu nutsuwa da walwala da jin daɗi, kuma za mu san waɗannan abubuwan haramun ne, sai ga Allah ya kaddara mun nisance su, kuma kaga Allah ya sa rayuwar mu ta zama rayuwa ce mai kyau, rayuwar mu ta zama rayuwa ce mai albarka, musamman idan muna zuwa irin guraren karatuttuka. Musamman Allah ya hore muku malamai zakakurai masu ƙoƙarin karantarwa, yana da kyau mu dinga zuwa muna saurare dan za mu amfana kuma za mu karu. Allah madaukakin sarki ya mana jagora. Ina ga ya kamata mu tsaya a nan. Da yawa akwai ta'aliki da za a yi. Nima daga wata lacca nake a Hadeja na taho nan, kuma gashi zan gabatar a nan, kuma mun tashi ma ina da wata lacca ɗin. Kaga ya kamata in takaita saboda yanayin gajiya da kuma zirga-zirga. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ba mu ladar. Abinda muka kuskure, Ubangiji Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. In akwai tambaya ɗaya biyu za a iya yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dakta, Allah ya saka da alkhairi. Dakta ya ba da dama tambaya ɗaya biyu, ya ce in akwai mai yi zai iya yi a taƙaice duba da yanayin lokaci. Babu? To muna addu'a Allah ta'ala ya haɗa mu a cikin ladan. Abin da Dakta ya yi na daidai, Allah ya haɗa mu a cikin ladan. Wanda kuma ya kuskure, Allah ya yafe mana da mu da shi baki ɗaya. A taƙaice ko a gurguje duba da yanayin lokaci, zan kira a ɗaya daga cikin kwamiti na wannan masallaci mai tarin albarka ya miƙa saƙon a bangajiya zuwa ga dakta da kuma sauran 'yan uwa ga baki ɗaya, wanda kuma shine sakatare na wannan masallaci. Muna addu'a kwamitin na wannan masallaci, Allah ya albarkaci rayuwarsu. A Dr. Muhammad Sani, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، muna amfani da wannan dama a madadin kwamitin wannan masallaci mai albarka ya mika gaisuwa da kuma godiya da jinjina.
Tun daga inda yake zuwa wannan gari na mai albarka, zuwa wannan unguwa. Akan maka Allah, muna godiya ƙwarai da gaske, muna maka fatan alkhairi a rayuwa. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya biya ka, Allah Ubangiji ya kara maka ɗaukaka. A muna ƙara godiya mai tarin yawa ga DPO na wannan yanki namu na Rijiyar Zaki, wanda ya aiko cewa yana so ya halarci wannan taro mai albarka na muhadara, amma Allah bai kaddara ba sai dai turo wakilcin shi. Mana godiya, Allah saka da alkhairi. Sannan a malamanmu wanda suke gabatar da karatu a wannan masallaci suna cikin wannan guri, mana wasu fatan alkhairi, Allah saka musu da alkhairi. A ya shi ina so in yi amfani da wannan dama ta hannunka kamar yadda kai jawabi akan Malam Musa. Gaskiya Malam Musa a matashi ne jajirtacce, kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara mai ƙarfin gwiwa, kuma muna muku godiya da irin yadda kuke taimaka masa, kuke ƙarfafa masa gwiwa, don kullum yana magana cewa an yi karatu ya tura muku, kuna inda gyara ya kamata ana masa gyara, inda ya kamata ƙarfafa masa ana ƙarfafa mashi. A bakin shi na ji maganan ka, na ji irin yadda kake taimakonsa da kuma yadda kake a taimakon matasa, musamman a wajen da'awa ta addinin musulunci. Allah ya saka maka da alkhairi, muna godiya ƙwarai da gaske. Wannan majalisi namu muna godiya ƙwarai da gaske, kuma muna fata duk sanda aka ƙara samun lokaci za a zo a ba mu wannan gwalagwalai na kalmomi da muka ji, domin da dama irin wannan abubuwan za a ga mutane sun san su, amma sai gani an manta saboda rashin faɗakarwa. Muna malam godiya, muna masa addu'a Allah kai shi gida lafiya, Allah ya saka masa da alkhairi. Dukkan wanda suka halarci wannan guri, abin da aka faɗa Ubangiji Allah ya ba mu ikon ɗabbakawa, kuma Allah kai kowa gidansa lafiya. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka mu kowa da alkhairi, Allah kai malam gida lafiya. Assalamu alaikum.
A ɗan ya haƙuri, zan faɗi wani abu. Na ji mala ya ce na yau tattaki da guri mai nisa. Wato ina da gida a nan Rijiyar Zaki kuma ina da iyali. Ba wai akwai gida na a nan baya, to amma ina yin shiga shantun kadangare ne. Ina da iyali a Kaduna, ina da iyali a Kano, ina da iyali a Dutse, ina da iyali a Kazaure. Saboda haka kullum haka nake yi, mata na huɗu, kuma duk waɗannan garuruwa ina da iyali a ciki. Shi yasa zan zo in yi kwana ɗaya in fice. Ina fata an gane. To Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah. A wajen gabatarwa ne dama ba a sanar cewa a dakta yana da iyali a nan ba, amma mu da muka ɗauko shi har gida muka je muka ɗauko malam. A wannan da wannan muka zo ƙarshen wannan muhadara mai tarin albarka. Muna addu'a Allah ta'ala ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya ba mu ikon zama lafiya, ya kuma ba mu shugabanni na gari. A tare da fatan duk abubuwan da dakta ya faɗa za mu yi ƙoƙari mu yi amfani da su. Kan mu manta cewa awa ɗayan nan da aka yi, dakta hadisi ɗaya ya ɗauka. To kuma awa ɗayan nan kusan kamar minti ɗaya take a wurin su dakta. To ina da a ce dakta ya samu isasshen lokaci kamar awa 2, 3, sama da haka ma. Amma duk da haka muna miƙa saƙon godiyarmu ga dakta da kuma sauran makarabansa. Muna muku addu'a yadda kuka zo lafiya, Allah ya mai da ku gida lafiya. Allah ta'ala ya ci gaba da ƙarfafa maka gwiwa, Allah ya tsare ka, ya tsare maka mutuncinka, ya kuma albarkaci rayuwarka, ya haɗa mu a cikin ladan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah ranar Laraba kuma akwai a wani program ɗin wanda ɗan uwa Malam Alƙali Abubakar Salihu Zaria zai zo, shi ma zai gabatar magariba zuwa isha insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور مرحبا بالحاضرين.